Kada kuma a manta da danna mana subscribe da kuma like a dukkanin bidiyon da muke ci gaba da wallafa muku. Shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahmani Tchiani ya zargi Faransa da santa da zaune tsaye a Nijar, watanni 7 bayan ficewar sojojin Faransa daga cikin wannan ƙasa wadda take fama da mayaƙan jihadi waɗanda ke a yankin Sahel. Shugaba Abdurrahmani Tchiani, a bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, ya tattaunawa da 'yan jaridu na tashar talabijin na gwamnati kan wasu daga cikin matsaloli da ake fuskanta a bayan hucewar dakarun daga Nijar. Shugaba Tchiani ya bayyana cewa Nijar ta sake kulla ƙawance da ƙasashen duniya. Yana mai cewa tabbas a ƙarshen shekarar da ta gabata ta buƙaci Faransa akan da ta yi mulkin mallaka da ta janye sojojinta da ke a yankin Sahel. Shugaban majalisar sojojin ta Nijar yana mai cewa Faransa ta mayar da sojojinta ko dai Najeriya ko kuma zuwa Benin. Ƙasar Nijar dai na zargin makwabciyarta Benin akai-akai da ba da dama ga Faransa na girke sojojinta a sansanoni waɗanda hukumomin Benin da Faransa ke musantawa. Waɗannan zarge-zarge dai sun kasance tushen takaddamar diflomasiya na tsawon watanni da ƙasar Benin, wadda ta yi ƙaurin suna wajen ƙaƙabawa Nijar takunkumi da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaƙaba mata bayan juyin mulki. To duk da ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba mata a watan Fabrairu, hukumomi a Nijar sun ƙi sake buɗe kan iyakar ƙasar da Benin. A ƙarshe dai shugaba Abdurrahmani Tchiani yana mai cewa ranar da suka san cewa babu wata barazana daga Benin, to kuwa za su ɗauki matakan da suka dace domin dai sake buɗe iyakar ƙasar da Benin. To daga jamhuriyar ta Nijar mu tsallaka zuwa tarayyar Najeriya. Manyan jami'an tsaron Najeriya ne ke tattaunawa kan halin tsaro da ƙasar take ciki, musamman tun bayan fara zanga-zanga. A yayin taron, jami'an tsaro sun fara da cewa mutane sun karya ƙa'idar 'yanci da kundin tsarin mulki ya ba su na gudanar da zanga-zanga ba tare da tashin hankali ba. Sun ce sanin kowa ne an fitar da sanarwar wasu mutane na shirin yi wa zanga-zangar kutse. A yayin zanga-zangar mutane sun riƙa kiran a sauya musu gwamnati, wanda hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar, yayin da wasu kuma ke ɗaga tutocin ƙasashen waje, wanda wannan tamkar cin amanar ƙasa ne, kuma a cewar rundunonin tsaron ba za su amince da hakan ba. Sun bayyana cewa duk wanda ya karya dokar ƙasa to kuwa zai girbi abin da ya shuka, in ji su. Jami'an tsaron sun ce a yayin zanga-zangar sun kama waɗanda suka yi amfani da zanga-zangar suka yi fashi da sauran laifuka. An dai soma zanga-zangar ce tun a ranar Alhamis a Najeriya, inda 'yan ƙasar ke neman gwamnati ta samar musu da sassaucin wahalhalun rayuwa da suke ciki, abin da ya haifar da kone-kone da rasa rayukan jama'a baya ga haifar da gibi ga tattalin arziki. An dai tsara gudanar da zanga-zangar ce a Najeriya ta tsawon kwanaki 10 daga ranar 1 zuwa 10 ga watan nan na Agusta. To daga batun da ya shafi tarayyar Najeriya mu tsallaka zuwa batun iyakar ƙasar Indiya da kuma Bangladesh, inda yanzu haka Indiyan ta tura ƙarin jami'an tsaro kan iyakarta da Bangladesh bayan rikicin siyasar ƙasar da ya janyo murabus ɗin Firaministar Bangladesh ɗin, wato Sheikh Hasina. Miss Hasina dai ta gudu ta bar ƙasar a ranar Litinin, inda ta je Indiya ta kwana a can, kuma yanzu haka ba a bayyana inda take ba. Indiya dai ba ta bayyana halin da ake ciki ba har yanzu, to amma gwamnatin tarayyar ƙasar ta kira jam'iyyun adawa domin gudanar da taro. Indiya dai ta haɗa iyaka da Bangladesh, kuma akwai kyakkyawar alaƙa ta tattalin arziki haɗi da al'adu a tsakaninsu. A ranar Litinin dai Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi wata ganawa da jami'an gwamnatinsa waɗanda suka yi nazari akan halin da ake ciki a Bangladesh. India dai na nuna damuwa a game da halin da ake ciki a ƙasar, saboda tana ganin rikicin da ake a ƙasar zai iya fantsama zuwa Indiya, wadda ke gani tana baiwa Sheikh Hasina goyon baya. Jihohin Indiya biyar ne dai suka haɗa iyaka da Bangladesh, wadda aka samar a shekarar 1971 bayan yaƙi da Pakistan. Kazalika gwamnatin Indiya ta dakatar da jiragen ƙasar da ke zirga-zirga a tsakanin ƙasar da Bangladesh, sannan ta kuma buƙaci 'yan ƙasarta da ke can a kan su yi taka tsantsan.
To da haka mu tsallaka zuwa Amurka, inda Amurkan ta bayyana cewa tana aiki tukuru domin tabbatar da cewa yaƙi bai ɓarke ba a Gabas ta Tsakiya, a yayin da Isra'ila ke cikin shirin kota kwana tun daga wannan Talata. Sakamakon tsammanin harin daga Iran a matsayin martani ga kisan wasu shugabannin Hamas da wato aka kai wa babban kwamandan Hezbollah. Shugaban Amurka Joe Biden, wanda ƙasarsa ta aike da ƙarin jiragen yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya a matsayin gudunmawa ga goyon baya ga Isra'ila, ya yi tattaunawa a game da rikicin yankin da tawagarsa ta tsaron ƙasa. Biden da sakataren harkokin wajen Amurkan Antony Blinken sun yi ta ƙoƙarin rage tankiya da ta tashi tun bayan harin da ya kashe shugaban Hamas, wato dai Ismail Haniyeh, a Tehran, wanda ake zargi Isra'ila ce ta kai. Biden ya kira Sarki Abdallah na Jordan ta wayar tarho, a yayin da Blinken ya kira manyan jami'an Qatar da Masar, waɗanda su ne manyan masu shiga tsakani a ƙoƙarin da ake na shiga tsakani domin dai cimma tsagaita wuta a yaƙin da ake na tsawon watanni 10 a tsakanin Hamas da Isra'ila. Shugaban Iran ya caccaki kisan shugaban Hamas Ismail da ake zargin Isra'ila ta yi, inda ya bayyana abin da Isra'ilan ke aikatawa a matsayin babban laifi na danniya akan mutane masu rauni. Kisan Ismail, wanda har yanzu Isra'ila bata ce uffan a kai ba, ya zo ne sa'o'i bayan da wani hari da ta kai Beirut ya kashe babban kwamandan Hezbollah na Lebanon, wato Fuad Shukur. Isra'ila dai na zargin Shukur da kitsa harin roka da aka kai a yankin Tudda Golan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar yara ƙanana 10, tana mai bayyana shi a matsayin na hannun daman shugaban Hezbollah, wato Hassan Nasrallah. Ana sa ran a wannan Talata Nasrallah zai gabatar da jawabi a game da cika mako guda da wato da mutuwar Shukur. To kafin mu dai tsallake Amurkan, mu kalli batu dangane da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, wadda yanzu haka kafofin yada labaran ƙasar suka rawaito cewa ta zaɓi gwamnan jihar Minnesota, wato Tim Walz, a matsayin wanda zai mara mata baya a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwambar da ke tafi. Ana sa ran za ta yi sanarwa a hukumance game da hakan nan ba da jimawa ba. Rahotanni sun ce zaɓi ne na hikima saboda mutum ne da yake da ɗabi'un da ake nema. Mr. Walz shine mutumin da ya kira Donald Trump wato dai da mutumin da ba zai yi masa mataimaki ba, yayin da JD Vance a matsayin bambarakwai. Masu sharhi sun ce ta zaɓi gwamnan na jihar Minnesota domin dai ƙara faɗaɗa goyon bayan jam'iyyar Democrat a tsakanin fararen fata mazauna yankunan karkara. Ƙuri'ar jin ra'ayi ta nuna cewa Kamala Harris ta cike giɓin da ke akwai tsakaninta da Trump tun da shugaba Biden ya janye daga takarar a watan da ya gabata. To mu karkare labaran duniyar daga tarayyar Najeriya, inda babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya bayyana cewa babu wani jami'in ɗan sanda da ya yi harbi a lokacin zanga-zanga. Sifetan ya yi maganar ne a lokacin da yake kare zargin da aka yi wa jami'an su na yin harbi a yayin zanga-zangar matsin rayuwa da 'yan ƙasar suka yi. Ya ce duk jami'in da aka gani da baƙin kaya a ranar zanga-zanga ba jami'insu ba ne, saboda ba kayan da suka saba sawa suka sa ba a ranar. Sannan kuma ya ce sun kama masu ɗinka tutocin ƙasashen waje domin kai su wajen masu ɗaukar nauyinsu. A jihar Kano kuwa, 'yan sanda sun ce sun fara yi wa waɗanda suka kama da laifin ɗinka tutar ƙasar Rasha wato dai shari'a. To baki ɗaya daga haka muka kawo ƙarshen waɗannan labaran duniya daga wannan kaha taku ta Faraway TV a wannan dandali na YouTube. Muna godiya. Kada kuma a manta da danna mana subscribe da kuma like a dukkanin bidiyon da muke ci gaba da wallafa muku. Daga nan tarayyar duniya muke fatan ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya.